والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا، أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات، منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Karatun buɗe wannan taro kenan daga bakin ɗaliba Nusaiba Adamu. Abu na biyu shine jawabin maraba da baƙi daga bakin Malam Umar Musa Suleiman.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin malaman makarantar Madrasatu Ummu Ati'a littarbiyatin Nisa Celedi, muna marabtan dukkan manya-manyan baƙinmu da suka samu halartar wannan taro mai albarka don yaye ɗalibai iyaye mata a karo na farko, tun daga kan shi babban malaminmu Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe da masu sarautunmu da suka samu halatta da manya-manyan malamanmu da sauran mazajen su mata wanda da a yaye su. Muna mawa kowa barka da zuwa, kuma muna fatan Allah ta'ala ya mayar da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi, Malam Umar. Abu na gaba shine sauraron nasiha wanda zan gayyato Abu Ruqayya Malam Haruna Musa Riban Garmu ya gabatar da malam. Abin da aka ce ne kenan aka da wakalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan makaranta mai albarka domin shaidawa da amsa gayyata da aka yi ma babban malaminmu a Sheikh Adamu Muhammad Albani Gombe domin yaye ɗalibai na wannan makaranta a karo na farko. Kuma Allah cikin iyawarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari isowar malam a wannan bigire. Muna fata 'yan uwa da waɗanda za a yaye da waɗanda za su ci gaba da karatu, da mata da maza da iyaye da yayu da ƙannai da 'ya'ya, kowa zai ba mu aron zuciyar shi ya saurari saƙonnin da malam yake ɗauke da su ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma maganganun Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka da Allah muna buƙatar natsuwa daga ɓangaren mata, haka zalika muna buƙatar natsuwa daga ɓangaren maza. Ina amfani da wannan dama wajen gayyato shi babban shehin namu, Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'juran mukarraman wa mu'azzama. Wancan ne wai. Amma kai ba na gaban wai za ka shi.
Sai suka haɗa mun ƙwaya biyu. To masha Allah, jazakumullahu khair. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna gode masa kuma muna ƙara neman taimakon Allah gami da agajinsa da gudunmawarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah maɗaukakin sarki ya turo shi domin ya zamanto fitila da haske da alkhairi ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, Allah ka haɗa mu da shi a jannatul firdausi. Ubangiji maɗaukakin sarki ka ƙara wa sahabbansa ƙima da martaba, ka haɗa mu da su a aljanna. Bayan haka, ya ku ƴan uwana musulmi, mutanen wannan gari na Seledi da ke nan garin ko ƙaramar hukumar Kirfi a nan jihar Bauchi, a bil haƙiƙa wannan gayyata ta same ni tun kusan wata guda da ya gabata, wanda Malam Abu Ruqayya Harun ibn Musa ya ainihin wato kira ni musamman, ya gaya min cewa ga buƙatar da wato al'ummar wannan gari suke da ita, musamman mutanen wannan makaranta, na yaye ɗalibai matan aure Da aka shirya tsawon shekara da shekaru ana karantar da su. Wallahi wannan magana ta faranta min rai ƙwarai da gaske. Wannan ne ma dalilin da yasa na cewa Malam Harun Musa cewa duk abin da nake yi zan bari daidai wannan lokaci domin in ga cewa na amsa wannan gayyata. Ko shakka babu, duk wanda ya san muhimmancin ya mace a cikin addinin Musulunci, ya san alherin da Allah ya dankare a cikin al'amarin ya mace, ya san irin gudunmawar da ya mace take bayarwa a cikin addinin Allah da tarbiyyar al'umma, wallahi zai yi farin ciki yayin da ya ji an tara su a wani guri ana karantar da su addinin Allah. Zai ji farin ciki, zai ji daɗi, kuma wannan abin zai faranta masa rai. Domin bil haƙiƙa mun sani daga cikin matsaloli da yau muka tsinci kanmu a ciki wanda suka haifar mana da matsaloli na tarbiyyar 'ya'ya shine akwai sakaci da wasa da watsi da wancakali da fatali da karantar da mata, musamman mata ƙanana da kuma manyan gaba ɗaya. Saboda haka duk inda muka ji irin wannan, wato mukan yi farin ciki ƙwarai da gaske, mukan ji daɗi ƙwarai da gaske, mukan so mu zo mu mara baya, mu ba da gudunmawarmu wajen ganin cewa wannan tafiya ta ɗore, domin ko shakka babu akwai alheri mai ɗimbin yawa a cikin wannan tafiyar. Wannan dalilin ya sa ma na ce insha Allahu ta'ala gaba ɗaya darussan da zan yi yau, da wanda za mu yi a yanzu, wanda muke a yanzu, da wanda za mu yi da daddare in Allah ya yarda, gaba ɗayansa akan maganar mata ne in Allah ya yarda. Ba don komai ba saboda muna so wannan fagen mu dinga ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske, domin ganin cewa an ba da gudunmawa wajen tarbiyyar waɗannan 'ya'ya. Allah ka haɗa mu da mu da su a aljannar Firdausi. Ina so mu san cewa Musulunci ya ba wa muhimmanci wa mata ƙwarai da gaske, kuma ya ware musu fage na abin yabo. Idan kuka dubi rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za ku ga cewa Musulunci ya ba da muhimmanci wajen Annabi ya muhimmanta mata, har ta kai matakin da mata suka yi dandazo suka je suka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa kai annabin maza ne kaɗai ko kuma har da mata a ciki? Sai ce a'a, ni annabin maza ne da mata. Sai suka ce to ana ta karantar da maza, mu ba a karantar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ware lokaci da gurin da kuke so in zo in ba ku darasi. Kuma suka ware lokaci, suka ba da lokaci da rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ba wai ya aika ɗan saƙo ba, ba wai ya tura wani sahabi ba, a'a, da kansa yake zuwa yake karantar da mata. Yasa Nana Aisha, Allah madaukakin sarki ya mata rahama ya haɗa mu da ita a Jannatul Firdausi, take cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansari, madalla da mata musamman matan Madina, lam yamna'ahunna alhaya an yas'alna 'anid dini wa an yatafaqqahna fihi. Kunya ba ta hana su su yi tambaya game da addinin Allah a ba su amsa. Haka kuma kunya ba ta hana su su nemi fiqihu da fahimtar menene addinin Allah. Allah maɗaukakin sarki don ya ba wa mata muhimmanci, malamai suka ce kaf Ƙur'ani babu suratul rijali, amma a cikin Alƙur'ani akwai suratul nisa'i. Duk ayoyin Alƙur'ani babu inda Allah ya ce ya ayyuhar rijalu, amma a cikin Ƙur'ani akwai ya ayyuhan nisa'u ko ya nisa annabi. Ina fata an fahimta. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i idan taqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, har zuwa ƙarshen aya. Kaga Allah ya amfani da ya'un nida, wanda malamai suka ce ya'un ce in aka yi amfani da ita wajen kiranka to ana nuna kai mutum ne mai daraja, mai kima, mai martaba. Duk da matan Annabi aka kira, to amma tare da haka wannan ya bawa mata wata daraja da Allah ya kira su da ya'un nida don ya nuna suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa daga cikin darajar da ya mace za ta samu a wannan duniya shine zamanta a cikin gida ta yi tarbiyya. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata, ku zauna, ku yi tsarin yadda za ku gudanar da gidajenku. Yau mun wayi gari daga cikin masifar da yau muka fada cikinta, mata sun ƙi yarda da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu ta kasancewarsu Babu wani fage da suke taka rawa, suke ba da gudunmawa, suke yin abin da ya kamata irin fage na tarbiyyar 'ya'ya. Ita uwa da kake ganinta, idan aka same ta, to an samu wani abu wanda zai zamanto jil ko zai zamanto wani yanayi da zai haifar da alkhairi a cikin al'umma. Yayin da duk aka ainihin wato bari ya mace ta zamanto ba ta da aiki sai ainihin wato watangaririya a gari da hayaniya akan titi da kuma kaiwa da komowa cikin samari da maza, wannan yana alanta cewa wannan al'ummar wannan gari ko al'ummar wannan yanki ko al'ummar wannan ɓangare gabaki ɗayansu suna cikin hallaka da tashin hankali. Babban abin da ake buƙata shine mace ta zamanto mai tarbiyya, ta zamanto mai ilimi, ta zamanto mai hankali, ta zamanto nutsatsiya, ta dinga zuwa makaranta, ta samu fage na ɗaukar darasi wanda ke koya mata sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi waɗannan mata da suka yi wannan karatu na tsawon zango mai yawa ko shekaru masu yawa, wannan ba ƙaramin alheri ba ne ga rayuwarsu. Dalili, ko ba komai su za su samu gishirin rayuwar zamantakewa ko zamantakewar rayuwa. Na biyu kuma, za su samu hanya da za su ɗora 'ya'yan da suka haifa ko da za su haifa ko da suka samu ko da za su samu akan tsarin addinin Allah subhanahu wata'ala wanda ake buƙata. Yayin da wanda ta zama kasganya, wanda ta zama bargazal a cikin gari, wanda ta zama ba ta da kan gado, wata ta zama ba a bata kulawa ba, lalle za ta yi rayuwa irin ta awakin anguwarsu da jakunan kan layinsu. Ba ta da wani daraja a musulunci, ba ta da wata kima, ko ba wata gudunmawa da take bayarwa wajen ta ga cewa ta bayar da gudunmawa wa addinin Allah subhanahu wata'ala. Ya tabbata kan cewa ba ma maganar karatu ko darasi a zamanin manzon Allah ba, wallahi hatta yaƙi ana fita tare da mata, har aje daga cikinsu wasu suna yi wa ainihin wato marasa lafiya magani, wasu suna ainihin wato bandeji da naɗe ciwon waɗanda aka sara ko aka harba ko aka soka. Zamanin Annabi ba a bar mata kara zube ba. Kai, ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata mata ta tambaye shi, ta ce ranar Idi idan muka zo fita sai a samu watan mu ba ta da jilbab, ba ta da hijabi wadatacce wanda zai kai ta Idi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayar ku tana da ƙwaya biyu, ta ara mata, ita ma ta fita a je a yi sallar Idi tare da ita, ko da tana cikin yanayin da ba za ta yi sallah ba, to ta je ta halarci alherin da ake yi a wannan fili, sannan kuma da addu'ar da liban zai yi tare da al'ummar musulmi. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan zai yi tafiya har yana yin ƙuri'a tsakanin matansa, saboda manzon Allah bai yadda ya tafiya da babu mata a cikin harkarsa ba. Yakan yi ƙuri'a, wacce ta faɗo kanta cewa za a yi tafiya da ita, Annabi yakan saka ta yi tafiya da ita. Kuma wannan ya ba da fa'ida, har akwai lokacin da Annabi ya samu wata 'yar matsala tsakaninsa da sahabbai, ya ba su umarnin su yi wani abu, suka ƙi saboda suna ganin kamar Annabi idan ya haka kamar sun ji tsoro, bai kamata su yi haka ba. Manzon Allah ya shawarci ɗaya daga cikin matan shi, ta ce to kai ka fara warware ihraminka, in ka warware su ma za su warware, ba yadda za a ka aikata abu su ba su aikata ba. Amma idan umarni kaɗai ka ba su, zai yi wahala su aikata saboda suna ganin hakan kamar an ji tsoro ne. Manzon Allah yana fitowa da ya warware, su ma sai gashi kowa yana warwarewa, yana aske kansa, yana kaza, yana kaza. Wannan zaman lafiyar da aka samu, da wannan nutsuwar da aka samu, da wannan alherin da aka samu, da wannan fage da aka shata na yadda za a zauna lafiya a wannan lokacin ba tare da an samu baraka tsakanin Annabi da sahabbai ba, mace ne ta ba da wannan shawarar. Mace ne ta ba da wannan shawarar, kuma shawarar ta yi amfani. Amma yau an wayi gari da yawa daga cikin mata ba su da focus, ba su da tunani, ba sa hangen wannan gudunmawa hatta a cikin gida za su bayar, ballantana su fito waje su ba da gudunmawa wa addinin Allah kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙata, su ba da gudunmawa wa addinin Allah kamar yadda musulunci yake buƙata. Malam Uthaymin ya rubuta littafi, ya saka masa rawar da mace za ta taka wajen gudanar da al'umma, wajen tafiyar da ita. Ya saka wa wannan littafi wannan suna, ya kawo nasihohi masu tsada, masu albarka, masu alheri dangane da yadda mace ya kamata ta zamanto a cikin al'ummar musulmi. Ki sani ke dama mahallin fitina ce.
Mahallin fitina ce, shi yasa Allah ya ce ku zauna a gida. Mahallin fitina ce, shi yasa Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha ko illa li bu'ulatihinna. Kar ku ainihin wato bayyana adanku sai fa abin da ba yadda kuka iya sai ya bayyana. Annabi ya ce kar ku bayyana. Annabi ya ce, Allah ya ce kar ku bayyana adanku in ba ga mazajenku ba, saboda mahallin fitina ne. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Daga cikin fitinar da aka yi wa maza a wannan zamani da ma zamanin da suka gabata, Allah maɗaukacin sarki ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat, an ƙawata wa mutane san abubuwan sha'awa na duniya. Da farko sai Allah ya ce minan nisa'i, a cikin abin da yake fitinar maza ko yake fitinar musulmi ko yake fitinar mutane har su kangare wa Allah, akwai mata a ciki. Wannan yana nuna cewa duk mace idan ta san wannan ma'anar, babban abin da ke kanta shine ainihin wato ta kame kanta. A waccar magana da na kawo cewa daga cikin sunnar Annabi hatta mata ana fitar da su idi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hatta matan da aka killace su a gidajensu, aka ajiye su wanda ba sa fita ba sa zuwa ko ina saboda tsabar tsari a zamanin manzon Allah, Annabi ya ce hadda su a fitar da su. Wanda wannan hadisi yana nuna mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsanantawa wajen ainihin wato a tsare mata da kuma killace su a gidajensu ba tare da sun fita domin su fitini mutane ba. Wannan duk yana nuna mana yadda ya kamata mace ta zamanto ma'abociyar tarbiyya, iyayenta su zamanto ma'abota tarbiyya, sauran dangi da suka tsaya a kanta su tabbatar da cewa tana kan tsari na tarbiyyar Allah da tarbiyya irin ta tsarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah maɗaukakin sarki ya buga mana misalai guda biyu dangane da mata mutanen arziki da kuma mata mutanen banza. Allah ya ce daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata Lutin, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhulan nar ma'ad dakhilina. Allah ya ce Allah ya buga misali ga kafirai da matar Annabi Nuhu da kuma matar Annabi Lut. Waɗannan mata guda biyu ba musulmi ba ne, kafirai ne, munafukai. Sun kasance suna ƙarƙashin annabawan Allah manya, shine Annabi Lutu da kuma Annabi wato Nuhu. Dukkan su waɗannan ba su yi wa Allah biyayya ba, ballantana su yi wa annabawan biyayya. Allah ya ce fa khanatahuma, sai suka ha'inci waɗannan annabawa, suka ƙi su yi abin da ya dace. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'an, wannan bai wadatar da su komai ba daga gurin Allah subhanahu wataala. Daga ƙarshe mai Allah ya ce musu? Ya ce wa qila dukhulan nara ma'ad dakhilina, sai ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Me ya nuna wannan? Saboda ba su zamanto matan arziki ba, ba su zamanto mata waɗanda za su ba wa addini gudunmawa ba. Sai kuma Allah ya buga misali ya ce wa daraballahu lillazina amanu imra'ata fir'auna id qalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqaumi zalimina. Yace sannan kuma Allah ya buga wa mu'minai misali da matar Fir'auna, wanda ita ce Asiya. Matar Fir'aunan nan, ka duba kaga yadda Allah madaukakin sarki wani hukunci. Waɗancan mata ne amma mutanen banza a ƙarƙashin annabawa, ba su yi abin da ya kamata ba, zamansu da annabawa bai tsinana musu komai ba. Wallahi ina so ki sani, ko ke ƴar wane ne, in baki wa addinin Allah hidima ba, ba ruwan Allah da ke. Yasa Annabi Muhammadu ya kira Nana Fatima da sauran danginsa gaba ɗaya, yace ya Fatima ta binti Muhammadin, ya ke Fatima ƴar Annabi Muhammadu, ki sani duk abin da kike da buƙata a nan rayuwar duniya ki tambaye ni, salini ma badalaki, duk abin da kike da buƙata ki tambayan, a nan duniya zan yi miki a matsayina na ubanki. Yace amma wallahi ki sani idan kiyama ta tashi in baki wa Allah aiki ba, ba ruwana da ke, kuma Allah zai kama ki. Saboda haka zaman waɗancan mata a ƙarƙashin waɗannan annaba bai tsinana musu komai ba, daga ƙarshe sun shiga wuta. Amma ita wannan mata ce a ƙarƙashin Fir'auna. Fir'aunan nan duk duniya babu wanda bai san tarihinsa ba. Fir'auna ya ce wa Allah ana rabbukumul a'la, fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Ya tara dandazon jama'a gaba ɗaya, yayi shewa, yayi kwalala, yayi ihu, yace ni ne ubangijinku maɗaukaki.
Daga ƙarshe ma yazo ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani Allah koma bayana ba. Fir'auna ya wannan tabargazar. Fir'auna ya sake tara jama'a ya hau duro yace alaysa li mulku Misra, shin milkin Misra ba nawa bane? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, waɗannan ƙoramu ba a ƙarƙashina suke gudana ba? Afala tubsiruna, ba kwa gani ne? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, ko ni na fi muku alheri ko wannan wulakantaccen? Yana nufin Annabi Musa, wai Annabi Musa ne wulakantacce. Bayani ma wannan baya iya yi da za a fahimce shi, wala yakadu yubin. Idan da gaske ne, me yasa Allah bai turo masa kambi na zinare ba? Ko kuma mu ganshi tare da mala'iku suna take masa baya? Allah ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqina. Fir'auna ya wautar da hankalin mutanansa, ya wawantar da su suka biye masa, dama mutane ne fasikai inji Allah. Sannan ya sake cewa Hamanu, ya Hamanu bunu li sarhan la'alli ablugul asbab asbabas samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu kadhiba. Yace Hamanu gina mun bene, ina so in leko saman nan zan gano waye Allah Annabi Musa nan da yake ta ikirarin yana da Allah, domin ni ina zaton ƙarya yake ba shi da wani Allah. Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi, haka nan muka ƙawata wa fir'auna mummunan aikin sa fasudda anis sabili, aka tare shi daga tafarkin Allah. Allah ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tababin, babu abin da kaidin fir'auna ya tsinana masa in ba hallaka da bala'i ba. Wannan fa shine fir'auna, amma sai gashi Allah yana ba mu labarin matarsa, id qalat rabbi ibni li indaka baitan fil jannati, Allah gina min gida katafare a cikin aljannar firdausi, wa najjini min fir'auna wa amalihi, Allah ka tseratar da ni daga fir'auna da mugun aikin fir'auna, wa najjini min alqaumi zalimina, Allah ka tseratar da ni daga mutane azzalumai. Kuma Allah ya amsa wa Asiya, ya gina mata gida, ya gina mata aljannata, ya mata dukkanin wata ni'ima saboda ta ba Allah, ta ba manzan Allah Annabi Musa a wannan zamani. Shin tsakaninki da Allah, ke mabiyar Allah ce haƙiƙa, mabiyar sunnar Annabi Muhammadu ce ta haƙiƙa? Idan kin zamanto haka, da izinin Allah kina cikin sahun irin su Asiyatu bintu Mazahim, matar Fir'auna, da izinin Allah zaki samu wannan alherin. Sannan Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina. Allah ya ce wa Maryama, tare kuma da Maryamu yar Imrana, allati ahsanat farjaha, wanda ta kiyaye al'aurata, ta kiyaye duk wani abu. Yau gahi ƴan matan mu sun zamanto jakunan anguwa, kowanne namiji na banza da na wofi da hayaniyar banza suna sukuwa a kansu. Yarinya yar shekara 15 in aka nuna ma ita aka ce ga mazajen da suke zina da ita, sai hankalinka ya tashi. Matan aure zina, zawarawa zina, ƴan mata zina, mata kamammu zina, fetsararru zina, lalatattu ma zina. Ga matar ga Imra'atu Imran, Maryam, ta kiyaye al'aurata, Allah da kansa ya bada shaida akanta, allati ahsanat farjaha. A wani guri yace wallati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin. Da wannan wacce ta kiyaye al'aurata, wanda muka yi busa a jikinta daga ruhinmu, mala'ika ya zo ya mata busa a jikin zani ta ɗauki cikin Annabi Isa. Allah ya ce waja'alnaha, muka sanya Maryamu wabnaha da ɗanta da ta haifa Annabi Isa ayatan lil alamina, gaba ɗayansu aya ne ga talikai. Hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, manzon Allah ya ce kamula minar rijali kafiruna, an samu mazaje a addinin musulunci, a rayuwar musulunci, daga lokacin da aka fara duniya sun kai makura wajen yawa wajen kasancewarsu mutanen arziki. Kamula minar rijali kafirun, da yawa daga cikin mazaje sun kai makura, sun yi abin da Allah ya ɗora su a kai, sun yi abin da Allah maɗaukakin sarki yake buƙata. Dama Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
Allah ya ce minal mu'minina rijalun, daga cikin mazaje akwai wasu kalar mazaje na musamman, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun yi wa Allah alƙawari kuma sun cika wa Allah alƙawarinsu. Ka cika wa Allah alƙawarinka? Na cika wa Allah alƙawarina? Kin cika wa Allah alƙawarinki? Wannan shine abin tambaya. Sadaqu ma ahadullah alaihi. Allah ya ce fa minhum man qada nahabahu, daga cikin waɗannan mazajen akwai wanda ya riga ya gama biyan bukatarsa, duk abin da Allah yake buƙata ya gama yayi. Wa minhum man yantazir, akwai kuma wanda yana jiran lokacin da zai gama cikawa Allah alƙawarinsa. Allahumma ja'alna minal muntazirina. Allah ka sanya mu daga cikin waɗannan da suka saura wanda za su ƙara sawa Allah alƙawarinsa ya Allah. Wa ma baddalu tabdila, Allah ya ce wallahi ba su canja ba canjawa, suna nan daram akan addinin Allah, suna nan daram akan sunnar Annabi Muhammadu. Wai a ce wai yanzu Ahlus sunna har yanzu ba mu fi ƙarfin wani ɗan shi'a ya zo ya ja hankalin su wani ba. Mutum yana tare da malamansa. Yanzu wannan yanki idan kuka riƙe wannan bawan Allah Malam Musa, Malam Harun Musa, na rantse da Allah ya ishe ku ku fatattaki duk wata bid'a da take waɗannan tsakanin garuruwa, Kirfi, Tilede, Riman Garmo da sauran garuruwan da duk suke wannan yanki. Wallahi wannan dattijan ya ishi wannan bid'o'i, ya fuma ya taka su, ya shanye, na rantse da Allah. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe wannan sunnar ta manzon Allah. Kada a samu malami shekara da shekaru yana karantar da ku sunna, amma a wayi gari rana ɗaya a samu wasu matsiyata su higo cikin garinku, su fatattaka muku aƙida, su ragargaza muku tauhidi, su ɓaɓɓalla muku suluki, su wawwatsa muku sha'ani gaba ɗaya. Ku je ranar ƙiyama Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye ku, domin malamai sun riga sun yi aikin da ya kamata su yi. To yanda aka samu irin wannan a cikin maza, haka ake buƙata a samu a cikin mata. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya rabu Maryamu, ya ce wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Allah ya ce fa nafakhna fihi min ruhina. Da Maryamu yar Imrana wanda ta kiyaye al'aurarta, ta tsare mutuncinta, ta tsare mutuncin iyayenta gaba ɗaya. Allah ya ce fa nafakhna fihi min ruhina, muka yi mata busa a cikin abin da daga ruhinmu, muka yi mata busa. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, Allah ya ce ta gaskata da kalmomin ubangijinta. Kin tsakaninki da Allah, kina wannan gari na Tanadi, kina samun malamai da suke karantar da ke, kin bi tarbiyya ta musulunci da tsari na sunna wanda zai sa ki samu rabo a gobe kiyama, wanda zaki tashi a sahun irin su Maryam, ki tashi a sahun irin su Asiya matar Fir'auna, ga ta a ƙarƙashin kafiri, amma kafircin kafiri bai mata tasiri ba. Mijinta yayi da'awar Allah, ya ce ma zai hau sama ya kashe Allah, ya ce zai yi kaza, ba abin da bai faɗa ba na wulaƙanci da cin mutunci, amma wallahi bata yadda ba, ya rinjaye ta har sanda ta mutu da aƙidarta ingantatta da tauhidinta mai kyau, ta je gaban Allah tana ƴar aljanna tun daga nan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya mata ainihin wato rahama, kamar yadda muka ɗauko wancan hadisin, annabi ya ce kamula minar rija'il kathiruna ko kathirun, mutane daga cikin mazaje sun kammalu da yawa, an samu manyan bayin Allah a cikin mazaje. Sai manzon Allah ya ce amma ba a samu mata da suka kammalu da yawa ba in ba ƙwaya uku ba, sai kuma wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Yace na farko ita ce Maryam ir Imrana. Wani malami yake cewa kadat an takuna nabiyya, ta kusa dab da ta zama nabiyya, laula qala Allahu anha annaha siddiqa, ba dan Allah ya faɗa cewa siddiqa bace, ya ce wallahi da ta zama annabiya mace. To amma nasu ya riga ya gabata cewa wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'ami, uwar annabi Isa siddiqa ce ba annabiya bace, kuma ba alloli ba ne domin sun kasance suna cin abinci, Allah baya cin abinci. Yace ba dan haka ba, ba dan wannan ayar ba, ya ce ban ga dalilin da zai sa ba za a kira Maryam annabiya ba. Yace amma Allah ya riga ya gama, ya tabbatar mana cewa Maryam ba annabiya bace. Me yasa yayi wannan maganar? Saboda tsabar daraja da martaba da kima da ayoyi cikin Ali Imrana, cikin Nisa'i da sauran gurare da ya gani wanda Allah ke jinjina wa Maryam yana faɗin alkhairinta. Ita ce fa matar da ta ɗauki cikin Annabi Isa ta rasa ina za ta sa kanta, ta rasa ina za ta shiga. Da idan aka ce mace ta yi cikin shege a cikin ƙauyen nan ko a cikin wani gari, wallahi summa tallahi sai ta yi wata da watanni ba a ƙara ganinta akan ainihin wato titi tana yawo ba. Amma yanzu an wayi gari yarinya duk anguwa an san mazinaciya ce, duk layi an san cewa mazinaciya ce, amma haka za ta shigo ta yi yawonta, ta yi Komai hankalinta kwance, yadda kasancewa abin da take kamar wani ma abin kirki ne. Allah ya ji kan Malam Albani Zaria, yace da baki da kunnensa ya ji wata yarinya ta haifi cikin shege tana cewa, "Yo, mai uba ma ya goya, ballantana ni mai shege." Wai kamar ma nata ya fi asali, nata ne ma ai ya kamata ta goya ta yawo da hi, ba mai uba ba. Har alfahari take da abun. Yau an wayi gari mata, yara ƙanana sun zamanto irin wannan tsari da irin wannan tarbiyya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Idan ba ku kula da tarbiyyar da malaman nan suka baku ba, idan ba ku sa ido akan waɗannan ƴaƴa ba, waɗannan ƴaƴa da kuke gani gaibu sunansu, idan ba ka mai da hankali akan su ba, za su iya samun matsala. Da haka manzon Allah ya ce waɗanda suka kammalu a cikin mata guda uku ne. Na farko Maryam ƴar Imran. Na biyu ya ce Asiyatu matar Fir'auna. Ya ce amma bambancin na Aisha akan sauran mata na duniya gaba ɗaya kamar bambancin sarid ne akan sauran abinci gabaki ɗaya. Yasa ba za ka taɓa cika tarihin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama sai ka cika da tarihin matansa, musamman na Khadijatul Kubra, zada Allahu takriman wa tashrifan wa ta'zima. Allah ya ƙara wa Nana Khadija daraja, ya haɗa mu da ita a aljannar Firdausi. Da kuma Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa Aisha daraja da kima da martaba a cikin addinin Allah, da sauran matan manzon Allah gabaki ɗaya waɗanda sun bahi gudunmawa wajen gudanar da addinin Allah. Da haka muna farin ciki ƙwarai da gaske, muna kuma nuna murnar mu game da wannan sauka ko game da wannan biki ko game da wannan yayewa na waɗannan ɗalibai, domin wannan abin farin ciki ne ga dukkanin wanda ya san darajar addinin Musulunci, cewa mata suna daga cikin waɗanda idan an ba su tarbiyya, idan an ba su tsari, idan an ba su suluki, idan an ɗora su akan layi, ina mai tabbatar muku za su haifar da alkhairin da ba a taɓa tsammani ba, za su haifar da alherin da ba a taɓa zato ba, za su kawo gudunmawar da ba a taɓa zato ba, musamman a ba su ilimi da kuma karatun addinin Musulunci. Ba laifi bane a ba su dukkanin sauran ilimomi, amma lallai wannan ilimin na Qur'ani, wannan ilimin na hadisi, wannan ilimin na fiqhu, wannan ilimin na abin da ya shafi wanka, tsarki da sauransu, waɗannan ilimomi ya zama kamar wajibi, ko ma mu ce wajibi a dinga bawa mata shi, domin da su ne za su yi tarbiyyar 'ya'yanmu kuma su fito waje 'ya'yan su zamanto masu albarka. Za ka je ka samu malami a tarihinsa a ce maka ai ya karanta izo 20 ɗin farko a gurin mahaifiyar shi. Malami a tarihinsa za ka je ya karanta izo 30 ɗin farko na Ƙur'ani a gurin ainihin wato abin nan mahaifiyar shi. Ka je nan kurkusa, ga Sa'idu ɗan Musayyib, yana da ɗalibi mai suna Kafir. Wannan ɗalibi na sai yana zuwa karatu gurinsa. Wata rana sai Sa'idu ɗan Musayyib ya ga shiru, Kafir bai zo karatu ba. Sai bayan wasu kwanaki sai ga Kafir ya zo karatu. Yana zuwa sai malam ya ce masa, "Malam Kafir, ya naga shiru kwana biyu baka zo karatu ba?" Ya ce, "Wallahi algafata malam, ayi mun afuwa, matata ne ta rasu kuma ban gaya maka ba." Ya ce, "Matarka ta rasu?" Ya ce, "Kwarai da gaske." Ya ce, "To Allah ya mata rahama." Aka yi masa addu'a a majalisi aka watse. Bayan kwana biyu ya zo karatu, sai malamin ya ce masa, Malam Sa'idu dan Musayyib, akhirul mutaqaddimina wa imamut tabi'ina, ya ce masa, "Kafir, ka yi aure?" Ya ce, "Ban yi aure ba." Ya ce, "Idan na baka mata zaka karɓa?" Sai ce, "Allah gafarta malam, wallahi dirhami na biyu duk garin Madina gaba ɗaya ba da komai in ba dirhami biyu ba. Wa zai bani mata a dirhami biyu?" Yace, "Ni in na baka za ka karɓa?" Yace, "Zan karɓa, Allah gafarta malam." Yace, "Miƙo dirhami biyun." Kawai sai miƙa masa. Yace, "Na baka matar." Ka kira ɗalibai, aka yi addu'a, aka ce Alfatiha, Allah ya sanya albarka, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum fi khair. Shikenan, aure ya gama. Ba irin mu nan bane he an kawo kayan na gani ina so, sai an kawo kayan inna ta gangare da gwagwa ta kan tudu da wata sheganta kuna minar ja'irina. Ina fata an fahimci magana. Duk gaba ɗaya an yi sikifin ɗin wannan, gaba ɗaya ya wuce. Yace, "Na baka," kuma an ɗaura auren, magana ta ƙare. Yace abin da ya ban mamaki, yace, "Wallahi na koma gida," yace, "kawai sai na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa." Yace sai na zo, na ce, "Waye ne yake ƙwanƙwasa ƙofa yana sallama?" Yace, "Sa'idu ne." Yace ne tunanin duniyan nan ba da aboki Sa'idu a garin Madina, kaf duniyan nan gaba ɗaya ba da aboki Sa'idu. Yace kuma ban yi tsammanin malami na Sa'idu dan Musayyib zai zo gidana ba. Yace, "Wannan Sa'idu?" Yace, "Sa'idu dai." Yace, "Malam, ban gane wannan Sa'idu ba." Yace, "Sa'idu ibn al-Musayyib, malaminka."
Ya ce subhanallah, ala gafarta malam. Nan da nan ya buɗe ƙofa da gudu. Yana buɗewa kawai sai ya ga an turo masa ya mace haka. Sai ce wannan ita ce matar da na ɗaura maka aure ɗazu da ita a majalisi. Don haka ka ji tsoron Allah ka riƙe amana, ke kuma ki ji tsoron Allah ki mutunta mijinki. Ya ce assalamu alaikum, ya miƙa mara hannu suka gaisa, ya ce na koma. Ya jawo ƙofa kawai ya rufe ya kwana abin shi. Ya ce wani abin mamaki, da ya gama kwanaki 2 ko 3 ko 7 na amarci, ranar da asuba an idar da sallah sai ya tattara littattafai him ya ɗauka zai tafi karatu, sai yarinya ta tare shi bayan sun gaisa. Ta ce ina za ka? Ya ce zan tafi gurin babanki. Me za ka je yi? Ya ce karatu. Ta ce zauna 'yar gidan Sa'idu ta karantar da kai ilimin Sa'idu. Kai za ka ɗauka kasganya ce aka bashi, ko wata 'yar talla aka bashi, malama aka bashi. Ta ce zauna 'yar gidan Sa'idu ta karantar da kai ilimin Sa'idu. Malamai suka ce wasu ruwayoyi sun zo daban-daban, wasu suka ce sanda ya shekara 9 yana karatu a gabanta bai koma gurin babanta ba. Sannan ne ya ƙura karatunta, sannan ya fara ɗaukar littafi yana ta gurin uban. Waɗannan su ne mata, mun rasa irinsu yau a duniya. Idan ma ana karantar da su, wasu ma zagin masu karantarwa suke yi. Kuɗin makaranta ba za ku, na rantsi da Allah, Allah zai kama ku wallahi. Ba wai ku kabbara Allahu akbar ba. Matarka da take zuwa makaranta kana biyan kuɗin makaranta? Wallahi ni na san matan da su suke biya wa kansu kuɗin makaranta. Na san su. Ita za ta kai, wallahi ba wai ita kanta ba, yaron da ta haifa ma ita take biya mar kuɗin makaranta. Ubansa yana nan wani gaujeje da himala, sai dai a tuka ya cinye, a sake tukawa ya cinye, a dama kunu ya surɓe. Amma ya ɗauki naira 2,000 ko 3,000 ko 5,000 ɗin da za a biya ba zai iya ba. Ya zo ya tara malaman ya ce meye matsalar ku a makarantar nan? Na rantse da Allah a garin Tinadi ɗin nan akwai matar da tana karatu a nan, kuma mijinta yana da damar da zai iya saya wa malaman nan mashina gaba ɗayansu. Ko ba haka ba ne? Uwar me za ku yi da kuɗin? Ana karantar da 'ya'yanku da matanku, ku ɗauki dukiyar mana ku taimaka musu su samu dama da ƙarfin gwiwar karantar da 'ya'yan da matan. Amma duk kuma kun riƙe kuɗi, kowa daga ya ji motsin Allah sai dai ya duba waya sai ta masha Allah tabarakallah, masha Allah tabarakallah. Ina masha Allah tabarakallah. Allah ya samu dace. An nuna min lokaci yayi, kamar yadda na faɗa darasin guda biyu ne, mun gama na farko. Insha Allah ta'ala bayan sallar isha za mu zo darasi na biyu. Za ku ga yawa 'yan garin ku ai Allah ya kai mu bayan isha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Allah ya saka da alkhairi. A gurguje la'akari da yanayin lokaci, abu na ga na huɗu shine tarihin makaranta da kuma makasudin kafa ita makaranta, wanda shi shugaban makaranta zai gabatar, Malam Abdulrashid Muhammad. A karmakalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddari rayuwarmu zuwa wannan lokaci muka shaida wannan alkhairi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu. Kamar yadda malam ya gabatar da nasiha, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Kamar yadda aka buƙaci na faɗi manufa da kuma dalilin da ya sa aka buɗe makarantar da yanayin yadda aka bi aka ƙirƙiro makarantar. Lallai aslan abin da ya faru wanda har ya jawo ya kai ga buɗe ita wannan makaranta ta Ummu Atiya li Tarbiyatin Nisa'i Da take wannan gari namu mai albarka na Celedi. Tattaunawa ne tsakaninmu mu malaman wannan makaranta. Kamar yadda mukan kowa yana da majalisin da yake zauna. To a irin majalisanmu in mun zauna mukan tattauna yanayin yadda tarbiyya ta lalace a cikin al'ummarmu. Muna faɗan irin abubuwa da suke faruwa a cikin garinmu, musamman abin da ya shafi lalacewar tarbiyya. Mun kai wani maƙura na lalacewar tarbiyyan da in aka ce an ci gaba da tafiya a haka, babu wanda ya san ya mustaqbalinmu zai kasance. Saboda muna wata irin rayuwa ce, rayuwar da zaka ji an ce yau ‘yar wane ta yi ciki, wata ma kafin a yi aurenta takan iya yin ciki sau biyu, sau uku, kuma kawai iya abin da ake yi a cikin mujtama namu sai dai ya zamto cewa an zauna a majalisu ana taɗa irin waɗannan abubuwa. Sai muka ga mu a matsayinmu na matasa, kuma waɗanda suke ɗaliban ilimi, wace gudumawa za mu ba wa al'ummarmu wurin janyo ta daga wannan hanya ta halaka da ta ɗauka? So da duk al'ummar da aka ce ta zamto cewa a haka take tafiya, to gabanta, future ta ba zai zamto mai kyau ba. Kuma an bar mu a baya ta kowane ɓangare. Sai muka fara tattauna cewa matsalar tarbiyyar nan fa dole ne a kalle ta daga matakin farko. Kuma uwa ita ce wacce take da kaso mafi yawa wurin kyautatuwan tarbiyyar al'umma. Sai muka ga cewa a lokacin da muke wannan maganan, ba mu da makarantar matan aure ko guda ɗaya. An buɗe, ka samu wata ta yi shekara 1, shekara 2 ta mutu. Wata ta ɗauki lokaci, amma ka samu dai babu dai wata tsayayya wanda ake karatun yadda ya kamata. Sai muka ga a matsayinmu na matasa, waɗanda muke tattauna matsalar a tsakaninmu, tana ci mana tuwo a ƙwarya, me ya kamata mu yi wanda zai zamto cewa mun bawa al'ummarmu gudumawa? Sai muka ga cewa mu buɗe makaranta ta matan aure. To wannan yasa muka tsaya muka yi ta shirye-shirye dai yadda in mun buɗe makarantan ba za ta samu matsala irin waɗanda na baya suka samu ba. Wanda mun ɗauke ya kai sama da shekara muna shirya yadda za mu buɗe makarantan. Alhamdulillah, cikin taimako na Allah Maɗaukakin Sarki, muka buɗe makarantar a ranar 20 ga watan 10 shekara ta 2018, wanda kuma tunda aka fara karatun har zuwa yau ba wani tsaiko da aka samu na dakatawan karatun. Sai dai lokacin da muka fara karatun, mun fara shi ne a wancan makaranta ta Idris Umar, Iqamatus Sunna, wanda ake karatun Islamiyya a can, wanda a wannan lokacin da muka fara karatun, mun fara ne muna yin kwana 3 a sati, ranakun Juma'a, Asabar da kuma Lahadi. Da lokacin da ɗalibanmu suka kai mataki na aji 3, za mu ƙara ɗalibai, ma'ana 'yan aji 3 za su tafi 4, sai ya zama da cewa wurin ba zai iya ɗaukan mu ba. Wannan dalilin yasa sai muka dawo nan. Kuma mun ga yanayin yadda nan wurin yake, bai dace dai da karatun mata ba, sai dai kawai a babi na larura na babu yadda za a yi. Amma can ɗin ya fi dacewa saboda da bayan gida akwai, kuma akwai ta katanga da sauransu, ya fi zama da sirri yanayin yadda mata sukan samu damar su yi abubuwan da zai zamto abubuwansu na larura ba tare da wata matsala ba. To dole ta sa muka dawo nan muka ci gaba. To nan kuma saboda akwai masu karatun primary, wannan dalilin yasa dole muka mai da karatun mu ya koma iya zallan Asabar da Lahadi. To wannan shine tarihin yadda ita wannan makaranta ta kafu. Alhamdulillah, abinda muka fi muhimmantarwa wurin karatun shine yaya za a yi su waɗannan iyaye namu mu ɗaura su akan turban yadda za su tayar da wata al'umma wacce take mai nagarta, ba irin al'ummar da muke a cikinta yanzu ba, ba irin al'ummar da muke tattauna matsalolinta wanda kowa yana jin cewa abin ya gallabe shi, ya dame shi a cikin zuciyar shi ba. Wannan shine abin da muka bada muhimmanci. Abin jin daɗi shine daga cikin waɗannan ɗalibai waɗanda za mu yaye, akwai waɗanda sun haura shekara 50. Kuma alhamdulillah, a cikin waɗannan shekaru, shekara 6 da muka yi muna karatu, mun samu cimma irin abin da ya shafi Akhdari, mun kusan za mu ce mun sauke shi. Irin abin da ya shafi Usulus Salasa, ɓangaren abin da ya shafi tauhidi, shi ma mun sauke wannan. Ɓangaren abin da ya shafi azkar, alhamdulillah, shi ma mun sauke shi kusan tun daga farkon shi zuwa ƙarshen sa, Hisnul Muslim da sauran nasihu wanda kusan kullum a cikin su ake. Kuma na daga cikin abun burgewa yadda muke samun Haɗin kai da goyon baya daga wajen su waɗannan waɗanda suka kasance iyaye, duk da ga shekaru, ga abubuwa sun ja, amma kuma sun dage su ma sai sun koyi ya za su yi su kyautata abin da ya shafi iyalansu. So wannan shine yanayin yadda muka buɗe makarantar da kuma yadda makarantar har ta kawo zuwa ga wannan gaba da muke kai. Ganin cewa lokaci yana hararan mu, amma da abubuwan da ya kamata na faɗa ko na yi bayani a kansu suna da yawa. So mun tara manyan mutane, ga kuma jawabai na su ɗaliban da ya kamata a ce an saurara daga gare su. To ina ga zan dakata a nan. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya sa ni da ku mu tarayya cikin lada. Wanda na faɗa bisa kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya yafe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Abdulrashid, shugaban wannan makaranta, wanda tun kafa makarantar shine jagoranta har zuwa yanzu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abu na biyar, kamar yadda yake jere a takarda, shine karatu daga ɗaliban da za a yaye. La'akari da lokaci, za mu kira ɗaya daga cikin ɗaliban ƙwara ɗaya ta karatu a madadin sauran ɗalibai. Aisha Adamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، لا ظلم اليوم، إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق، والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن الله هو السميع البصير. إن الله هو السميع العليم البصير. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله، إنه قوي شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba na shida shine jawabin godiya daga bakin wasu daga cikin ɗalibai da za a yaye. Ina amfani da wannan dama ina gayyato Sadiya Abubakar, ɗaya daga cikin ɗalibai da za a yaye a wannan rana, ta ɗan gabatar da jawabi ko na minti 1 zuwa 2 insha Allah.
الحمد لله وحده، Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa yardarsa da amincewarsa muka kasance a wannan farfajiya mai albarka. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗar daidai da kuma aiki da daidai. Farko zan fara da godiya wa iyayena domin su ne makaranta ta farko a gare ni. Ina yi musu addu'a da fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya musu sakayya da mafificin alkhairi. Allah ya albarkaci iyalansu, Allah ya ji ƙan mahaifansu. Bayan haka zan yi godiya wa mazajenmu a bisa wannan gudunmowa da suka bamu, suka amince mana muka shiga wannan makaranta. Wanda a lokacin da dama 'yan uwa sun buƙaci shiga wannan makaranta ba su samu wannan dama ba sakamakon mazajensu ba su amince ba. Mu kuma mazajenmu suka amince suka bamu wannan dama. Muna miƙa godiya a gare su, muna roƙo Allah ya musu sakayya da mafificin alkhairi. Bayan haka ina yi wa baƙi barka da zuwa. Muna roƙon Allah yadda wa'innan baƙi suka halarci wannan makaranta tamu domin taya mu murna na yayen ɗalibai na makarantar Ummu Adiya Litarbiyatin Nisa da ke cikin garin Celede, muna roƙon Allah ya mayar da su gidajensu lafiya. Allah ya musu sakayya da mafificin alkhairi. Bayan haka zan yi godiya wa malamanmu a bisa jajircewarsu da tsayuwa tsayin daka da suka yi akan wannan makaranta tamu, suka yi domin a samu sauyi daga cikin al'ummarmu. Muna yi musu addu'a, babu wani kalma da za mu yi amfani da ita wajen godiya, sai dai mu roƙi Allah ya musu sakayya da mafificin alkhairi ya albarkaci zuri'arsu. Bayan haka zan yi nasiha wa 'yan uwana ɗalibai. Ina mai jan hankalinku da mu ji tsoron Allah, mu tsaya tsayin daka akan abin da ya shafi neman ilimi, domin ilimi shine muhimmi a cikin rayuwarmu. Mu bi dokokin da aka sharɗanta mana a makaranta. Kada a miki wani abu ki ji za ki bar wannan makaranta, saboda ki tuna ke ya ce, ke ƙanwa ce. So a lokacin da aka ɓata miki rai za ki bar wannan makaranta, ki tuna ke kaɗai aka ɓata wa rai, akwai ƴan uwanki da ƙannenki da zuriyarki gaba ɗaya suna buƙatar wannan karatu naki. To ki yi haƙuri, ki jajirce, ba a samun ilimi da sauƙi. Bayan haka zan yi amfani da wannan dama na yi wa iyaye mata da yayyina godiya da jinjina a bisa jajircewarsu akan abin da ya shafi zamantakewa na aure da tarbiyyar ƴaƴaye. Babu shakka wannan aiki ne ba ƙarami ba, amma muna jan hankalinsu da su dage su jajirce, mu ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana dukkaninmu masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu akan abin da aka bamu kiwo. Gidanki kiwo aka baki, kuma za a tambaye ki akan wannan kiwo da aka baki da ƴaƴanki da iyalanki. Ba sai na tsawaita ba saboda lokaci. Ina yi mana jan hankali da mu ji tsoron Allah, mu gyara tsakaninmu da mahaliccinmu, mu gyara tsakaninmu da mazajenmu, mu gyara tsakaninmu da waɗanda muke tare da su. Da haka nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To Allah ya saka da alkhairi Sadiya Abubakar, ɗaya daga cikin ɗalibai da za a yaye a wannan rana. A gurguje zan kira Khadija Yahaya, ɗaya daga cikin ita ma ɗalibai waɗanda za a yaye insha Allah, ta gabatar da jawabinta ita ma ko minti 1 zuwa 2 a taƙaice. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله.
Muna miƙa saƙon godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba har ƙarshen rayuwarmu. Kamar yau ne aka buɗe mana wannan makaranta tamu mai albarka ta Madarasatul Ummu Atiyya li Tarbiyyatin Nisa'i. An buɗe ta ne ranar 20 ga watan 10 2018. A yau ne kuma muka cika shekara 6, yau 9 ga watan 11 2024. Ubangiji Allah ka sa karatun da muka yi mun yi na tsoron Allah ne. Ina miƙa saƙon godiya wa mazajenmu don sai da yardarsu ne da amincewarsu muka shiga wannan makaranta tamu mai albarka. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya musu buƙatunsu duniya da na lahira. Muna miƙa saƙon godiya wa malamanmu da iyayen malamanmu. Dan da haɗin gwiwarsu ne wannan makaranta tamu mai albarka ta kawo war haka. Ubangiji Allah ya musu albarka, ya saka musu da alkhairi, ya saka musu ayyukansu a mizani, ya musu sakamako da aljannatul firdausu baki ɗaya. Ina miƙa saƙon godiya wa malaman da aka gayyata da shugabanninmu, dan da haɗin gwiwarsu ne wannan shugabanninmu da suka ajiye ayyukansu da uzurorinsu suka halarci wannan taro namu mai albarka. Yadda Allah ya kawo su lafiya, Ubangiji Allah ya maida su gidajensu lafiya. Muna miƙa saƙon godiya ga dukkan ɗaliban Madarasatul Ummu Atiyya li Tarbiyyatin Nisa'i da dukkan al'ummar da ta halarci wannan taro. Yadda muka haɗa wannan guri, Ubangiji Allah ya haɗa mu a Aljannatul Firdaus baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Khadija Yahaya, Allah ya saka da alkhairi. Sai makasudin abin da ya tara mu shine yayan ɗalibai. Yanzu za mu je gaba ta yayan ɗalibai, shine ba da sakamakon ko in ce certificate ɗin kammala wannan makaranta, wanda zan gayyato shi exam officer Malam Abubakar Aliyu Abubakar tare da shi shugaban makaranta zo su jagoranci ba wa ɗalibai waɗanda suka kammala wannan makaranta certificate ɗinsu a wannan rana. Malam Abubakar da Malam Abdulrashid Muhammad, bismillah.
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bil haƙiƙa akwai abubuwa da dama, to amma babu lokaci na tsawaitawa. Za mu yi ƙoƙari mu taƙaita al'amuran saboda kada magriba ya cin mana insha Allahu ta'ala. A wayannan ɗalibai da za a yaye ɗalibai ne guda 16 wanda Allah ya nufe su da kammala wannan zango na wannan makaranta na tsawon shekara 6, wanda a farkon farawa an fara da watakila sun ninka su biyu ko uku ma, amma cikin ni'ima na Ubangiji sai Allah ya musu wannan ni'ima din ya cewa su ne da a yaye a wannan karon, ma'ana karo na farko. Ma'ana kenan akwai wasu waɗanda sun samu jarrabawa ta yanda ci gaba da karatun ya zamanto ya gagara, ba su cimma ba. Amma dai a yanzu waɗanda suka samu nasarar kammalawa su ne ɗalibai guda 16. A gurguje zan kira ɗaya bayan ɗaya a miƙa musu certificate ɗinsu. Tare da wannan kuma akwai kyauta da makaranta ta tanada da ta ba wa kowace daga cikinsu. Akwai Ƙur'ani, azkar, tauhidi da fikihu. Ta kulle cewa kowace ana buƙatar ta je ta ci gaba da bita abin da aka mata, tana koyar da 'ya'yanta da sauran 'ya'yan anguwa. Allah shi mana jagora. Zan kira Alhaji Sani Adamu ya miƙa wasu daga cikin ɗalibai. Daga ciki akwai Nasiba Salihu, sai su taso da ɗan sauri. Hajara Adamu, Maryam Muhammad, Ok, ban ɗaga Maryam ɗin ba ne. Na'am, Hawwa'u Abdulkadir. Ok. Na'am. Na'am, to a ranka daɗe, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan gayyaci mai girma sarkin Celedi ya miƙa wasu daga cikin ɗalibai. Aisha Ahmad, Fatima Nuhu, Fatima Nuhu, Ramatu Usman, Aisha Muhammad Aliyu. No, Aisha, a ranka dai da saura ɗaya. Okay, na'am. A ranka dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A tsangira mai gunduman Badara, wakilin hakimin ƙasan Kirfi a wannan taro, ya miƙa ta wasu daga cikin ɗalibai. Hafsat Yahaya, Sadiya Abubakar, Khadija Ibrahim Sabo.
Hafsat Yahaya.
Hafsat Yahaya, na'am. Sadiya Abubakar, mika. Khadija Ibrahim Sabo. Mariya Sani. Mariya Sani. Na'am, ranka dai mun gode, Allah saka da alkhairi. A tsangira wakilin mai girma shugaban ƙaramar hukuma, Alhaji Suleiman Adamu, ya miƙa wasu daga cikin ɗalibai. Aisha Usman, Aisha Adamu.
Aisha Usman.
Aisha Usman. Aisha Adamu. A ranka daɗe mun gode, Allah saka da alkhairi. Sheikh, a ɗan muna so ka miƙa wasu daga cikin ɗalibai insha Allah ta'ala. Akwai Juwairiya Adamu, akwai Khadija Yahaya. Za a yi. Na'am, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Wayannan su ne ɗaliban da suka samu nasarar kammala wannan makaranta a karo na farko insha Allah ta'ala a wannan shekara. Shugaban makaranta, akwai wani abu?
Saƙonmu a gurguje a gare ku ɗalibai waɗanda aka yaye a wannan rana, muna muku wasici da abubuwa kamar haka. Abu na farko, muna kiran ku da ku kula da tauhidi. Kamar yadda yake a cikin karatun da muka yi dangane da anwa'ul ibada, Malam Muhammad bin Abdulwahab yake cewa faman sarafa minha shay'an li ghairi Allah fa huwa mushrikun kafirun. Lalle muna wasicin ku da ku riƙe abin da ya shafi tauhidi, da shine zai zamto kun tsira a rayuwanku. Kuma duk wanda ya zamto cewa a cikin al'amarinsa an samu shirka, abubuwansa ya lalace. Qur'ani ya ce innahu may yushrik billahi faqad habita amalu. Duk wanda ya hada Allah madaukakin sarki da wani, aikinsa duka ya lalace, wa huwa fil akhirati minal khasirin, kuma ranar alkiyama yana cikin asararru. Sannan abu na gaba, muna muku wasici da ku kula da ibada. Abu na gaba, muna muku wasici da ku kula da hidimar abin da ya shafi gidaddajinku, saboda yana ɗaya daga cikin mas'uliyar da take kanku. Wannan su ne nasihun da muke muku. Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa rayuwarku albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa al'ummarku ta amfana da ku, ku zamto waɗanda za su zamto masu albarka a rayuwa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. An gabatar da sakamako, ko in ce takaddan shaidan kammalawa, tare da kuma kyauta da ita hukumar makaranta ta shirya wa ɗalibai. To muna fata Allah ya sanya alkhairi. Abu na gaba shine jawabi daga bakin mazajen waɗanda aka yaye. Zan gayyato mutum ɗaya, Alhaji Adamu, ɗan yi jawabi na minti 1. Taso Alhaji. Alhaji, minti 1 kawai ɗan jawabin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci domin gabatar da wannan al'amari. Lallai wannan lokaci ko wannan rana ko wannan makaranta ta kafa tarihin da ba zai mantu ba a zukatanmu gaba ɗaya. Lallai wannan al'amari ne wanda muna farin ciki da shi, wanda za a ce makaranta private kuma ta manya kuma ta mata Ta fara daga aji 1 ta kai aji 6. A labari ko a tarihi abin da ba mu taɓa gani ba. To lalle wayannan ɗalibai sun jajirce, su malamai kansu sun taka rawar gani, su mazajen mata sun yi abin da duk ya kamata a yi. Don haka muna godiya da wannan al'amari da ya gudana cikin lafiya. Muna kuma yi wa wayannan baƙi namu maraba da zuwa da kuma maraba da Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa albarka da kuma wannan gargaɗi da aka yi ya zama kowa ya shiga kunnensa gwargwadon hali. Kuma lalle tauhidi ita ne farkon addini. Yawwa, to don haka ina takaita a nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba, jawabin manyan baki. Na'am. To bari in fara gayyato wakilin ɗan majalisar tarayya, Alhaji Sunusi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wannan magana a madadin ɗan majalisar tarayya, ya yi umarni cewa a wakilce shi sakamakon bayan nan ya tafi wasu ayyuka da ya shafi ƙasa a Abuja. Wannan makaranta, ko wannan rana da muke ciki a yau, rana ne na farin ciki, rana ne wanda ba za mu manta da shi ba, kamar yadda masu magana na farko suka faɗa, har abada. Wannan makaranta ta kafa tarihi, ta ba ni kaina da nake nan a madadinsa, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ban taɓa zaton makarantar nan haka take ba, wallahi sai yau. Wannan makaranta ban sha'awa ainihin ƙwarai da gaske, wanda ɗalibai sai dai ina ganin gaba nan sai dai a ce za ku rage, ba wai ku zama kuna neman su ba, insha Allahu. Ɗan majalisa ya ce a muku godiya ƙwarai da gaske. Ɗalibai da aka yaye a yau ya taya su farin ciki. Sauran ɗalibai da suke makaranta suke karatu, in Allah ya so ya yarda, lokacin da ya samu dama makarantar tana nan, zai zo Allah da ya ziyarci makarantar domin ya samu ɗaliban ya nuna godiyansa. Da ɗan wannan gajeren jawabi nawa, ina fata alheri wa makaranta da dukkan jama'a da suka halarci nan. Ubangiji Allah ya mai da su gidajensu lafiya da baƙinmu da aka gayyata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A gurguje, mai jawabi na gaba shine wakilin uban ƙasa, hakimin ƙasa, hakimin ƙasar Kirfi, Wamban Bauchi, wanda mai gunduman Badara, insha Allah zai gabatar da jawabi a madadin shi hakimi ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, babban malaminmu da muka samu yana gabatar da muhadara, manya-manyan baƙi, wakilin shugaban ƙaramar hukumar Kirfi, wakilin ɗan majalisar tarayyan, sauran manya-manyan baƙi, malaman wannan makaranta masu albarka, ɗaliban wannan makaranta masu albarka wanda aka yaye a yanzu da wanda kuma suke cikin wannan makarantar, a sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To alhamdulillahi, mai girma Wamban Bauchi, hakimin ƙasan Kirfi, ya wakilta ni in zo in wakilce shi a wannan taro mai albarka saboda in ji kuma in gane masa me yake faruwa. To alhamdulillahi, lalle muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske, irin ɗimbin alkhairin da muka gani na dasa wannan makarantan da kuma ƙoƙarin yadda shi shugaban wannan makaranta ya bayani irin fasadin da ya bayyana ko kuma yake ta yaɗuwa, aka yi ƙoƙarin domin a shirya da mutane To babu hanya lalle mafificiya wanda yake za a ɗauka ga musamman su wa'annan ɗalibai da aka yaye, don Allah su dage su ji tsoron Allah, su tsare wannan amana da Allah ya sa aka damƙa musu. Yanzu sun dawo iyayen al'umman, duk lokacin da shike ake buƙata dama a cimma nasarori, to iyaye mata za a sa a gaba wajen karantarwa, domin su ne malaman farko ga kowane irin al'umma, kowane irin jama'a. Don haka alhamdulillahi, gani ya kori ji, mun gani kuma mun ji irin abubuwan da shike a karantar da su, Allah ya sanya albarka a ciki. Kuma muna muku nasiha da jin tsoron Allah da tsare wannan amana da shike Allah ya damƙa a hannunku na koyar da ƙananun yara da sauransu. Kamar yadda shike aka buɗe wannan makaranta, to a ce kowace ta koma ta zama malama a cikin gidansu. Allah shi taimake mu. Khairul kalami ma qalla dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Mai jawabi na gaba, wakilin shugaban ƙaramar hukuma, Suleiman Adamu Teledi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina biyayya ga dukkan matakan gaisuwa. A baya ga haka, kame da mai gabatarwa ya faɗa, sunana Suleiman Adamu Celedi, wakili ne ga shugaban ƙaramar hukumar Kirfi, Honorable Abdulkadir Umar Ɗeu, wadda ya kamata ya kasance tare da mu a wannan wuri. Sakamakon ayyuka da suka sha ƙarfinsa, ya wakilta ni na zo tare da Honorable Adamu Musa Kaloma domin mu wakilce shi a wannan wuri. A lokacin da ya gaya min wannan sako, wallahi ina cikin garin Bauchi. Lokacin da za a fara wannan aya gabatar da wannan al'amari, ina cikin garin Bauchi, amma cikin ikon Allah a lokacin yana gaya min na taso na kamo hanya kuma na zo na tarar da wannan taro. A madadin shi shugaban ƙaramar hukuma, ya ce na isar da godiyansa gare ku, musamman ma malamai na wannan makaranta da jagorori da kuma shugabanni na al'umma, musamman ma wajen ganin yadda ake gabatar da ayyuka na alkhairi kuma na ci gaban addini. Shugaban ƙaramar hukuma ya ce in gaya muku cewa yana matuƙar farin ciki, yana kuma nuna godiyarsa gare ku, yana kuma muku fatan alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙari da aka yi a ce a ƙaramar hukumar Kirfi aka samu makaranta ta mata wadda mata ne na aure suke gabatar da karatu, har aka samu waɗanda suka kai matsayin da za a yaye su. Wannan abu ne matuƙa mai abun farin ciki ƙwarai da gaske, kuma yana musu fatan alkhairi, yana kuma kira gare su waɗanda aka yaye su ba wai karatu ya ƙare ba, su je su ci gaba da koyar da waɗansu. A haka a haka sai ka ga al'umma ta samu ƙaruwa fiye da yadda ba a tsammani. Kuma musamman tarbiyya ba wai ta ta'allaka akan iyaye maza ba ne, mata, ku iyaye mata kuna da rawa da kuke takawa wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu, musamman idan kika ce ke uwa, duk abin da yaro zai yi kika albarkace shi, to wannan albarka za ta bi shi. Idan kika masa mummunan fata, wannan mummunan fatan zai bi shi, ba ma fata. Da wannan muke kira gare ku a madadin shi shugaban ƙaramar hukuma cewa ku je ku yi amfani da abin da kuka yi wajen ci gaba da tarbiyyantar da 'ya'yanmu don su ma su zama jakadu na gari. Daga ƙarshe, shugaban ƙaramar hukuma ya ce na isar wa malaman wannan makaranta da kuma shugabannin wannan makaranta cewa ƙaramar hukumar Kirfi a shirye take wajen ganin dukkan gudunmawar da wannan makaranta take buƙata, a shirye yake don ya ba da gudunmawa don ci gaban wannan makaranta. Yana fata su malaman wannan makaranta da shugabanni, idan da akwai damuwa na wannan makaranta ya taso, yana zaune yana jira a je a koka mar, kuma ya tabbata zai ɗauki mataki kuma zai ba da gudunmawa 100% a ƙaramar hukuma. Daga ƙarshe har wa yau ya ce na isar wannan taro a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma, shi ne ya kamata ya sauƙi dukkan baƙin da suke wannan wuri, kuma shi ya kamata ya shayar da su ruwan da za su sha. Da haka shugaban ƙaramar hukuma ya ce na isar da saƙon kuɗi naira 100,000 don kasancewa a sha ruwa a wannan wuri a kammala wannan taro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. A lokaci ya ƙure, magariba ta karato.
Amma zan yi amfani da wannan dama na gayyato malaminmu wanda ba dare ba rana da gudumawarsa da shawarwarinsa wannan makaranta ta kai ga zuwa matakin da ake. Koyarwa ne mu ƙananan ɗalibai, wani lokaci za a yi maka tambaya, amma ko ƙarfe 20 dare ka kira malam a waya ka ce, "Allah gafarta malam, tambaya aka mun, ina neman ƙarin bayani," zai ce, "To, ga matsala yadda take." Shine Malam Haruna Musa Abu Ruqayya, wanda zuwan malam ma Albanin Gombe shi muka bi kafa, kuma ƙoƙari yasa har malam ya amsa wannan gayyata. Ba za mu gushe muna yi malam fatan alkhairi tare da addu'a Allah ya saka masa da mafi sakamako. Allah gafarta malam, bismillah, ko minti 1 kafin a kira sallah insha Allah. Na'am, tare da addu'a. Sa'annan kuma a gurguje, an fara sai da fom na ɗiban sabin ɗalibai a wannan makaranta. Da haka wacce take da buƙata ko take buƙatar sa matarka, ƙofa a buɗe take wajen ka zo ka sayi fom ɗin. Kuɗin fom ɗin ₦1,000 ne kacal insha Allah. Allah gafarta malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, a gurguje, duba da dare yayi kuma mun zo ƙarshen wannan taro a daidai wannan lokaci mai albarka. Abubuwan da nake so na faɗa suna da yawa. Abu na farko shine Allah Maɗaukakin Sarki ya saka albarka cikin wannan taro, musamman kuma bisa ga jan hankali da nasiha da wa'azi da malaminmu Sheikh Adamu Muhammad Albani Gombe ya yi ma waɗansu daga cikin mawadata. Sannan shugaban makaranta, ɗan uwa Malam Abdulrashid Muhammad, ya gabatar da wasu abubuwa. To, ina fata 'yan uwa kowa ya ji farin ciki a zuciyar shi bisa saƙon da zan fara buɗewa da shi. Akwai wani bawan Allah mai faɗa da cikawa, idan ya ce zai yi abu yakan yi kai tsaye, wani ma bai san yayi ba. Ya kalli waɗannan nasihun da jawaban, ya ce ba su san akwai wannan matsalar a makarantar ba, yadda Malam Abdulrashid ya bayanin cewa ga yanayin yadda aka fara karatun a can, kuma wurin ya matse. Wurin kun san cewa wani bawan Allah ne ya ba da shi, shi ma sadaka fi sabilillah, bayan asali da wurin gidan ruwa ne. To, irin maganganun da Malam Albani yayi suna da tasiri sosai, kuma muna buƙatar a faɗa ma shugabanni irin wannan maganganun, a faɗa ma masu kuɗi irin wannan maganganun. Shi wannan bawan Allah ya ce Allah ya ba su damar da za su sama wa makarantar nan matsuguni na dindindin. Kuma ina da yaƙinin tunda har ya faɗa haka, da izinin Allah, ku ba da lokaci, za a ga an sama mata matsuguni na dindindin. Daga abin da ya kamata mu sani, yanzu hatta wannan maganar yayewa ɗalibai, ina kyautata zaton an yaye ɗaliban ne kawai ala tilas, saboda ba mu da wani wuri da za a keɓance musu kuma a ci gaba da ba su ilimi. In ba haka ba, ya kamata ƙa'ida idan mutum ya kammala primary school ai yayi gaba ne. To, da akwai matsuguni na dindindin ɗin, da za su ci gaba ne da izinin Allah. Idan da da safe suke zuwa, yanzu ko da yamma muka mayar da su dai, kaga za a ci gaba da karatun. Muna da buƙatar wannan. Sannan abu na gaba, idan yanzu muka kalli yawan waɗannan ɗaliban, za mu gane cewa akwai ƙarancin malamai. Yanzu akwai buƙatar nan gaba sai an kashe kuɗi an ɗauko malami daga wani wuri, an zo an ajiye shi a nan Celedi yana zaune dindindin. Maganar gaskiya, mai girma ciyaman ƙaramar hukuma ya ji tsoron Allah ya duba irin wannan lamuran. Ka san Sheikh, kuka koya mana a faɗa abu a inda ya dace. Ya duba irin wannan lamuran, ba buƙata ce ta gudunmawa ta ₦100,000 ba. Mu mun so a ce kawai yanzu ana kiran Ummu Adiya, ga fili nan an bayar kuma an kawo bulok za a gina. Ina tabbatar muku da Allah, in ba tarbiya ta addini da ake ba mu mutane ba, babu yadda za a yi taron da ya haɗa jama'a kamar wannan kuma ka ji babu hayaniya, babu ihu, ana zaune lafiya. Ko dan irin wannan gudunmawar dan Allah malaman suke, amma wallahi suna rage wa shugabanni aiki. Duk inda ka ga al'umma ta lalace, wani ya zama ɗan shaye-shaye, wani ya zama ɗan daba, wani ya zama ɓarawo, wani ya zama mazinaci, wani ya zama ɗan kidnappers, wani ya zama kaza. Billahi lazi, asali shine ba a samu gudunmawa ta tarbiyyantar da al'ummar ba. Idan malamai suka tsaya suka yi aikinsu, shugabanni suka tsaya suka yi, mawadata da Malam Albani ya faɗa suka tsaya suka yi, na rantse da Allah akwai attajiran da mutum shi kaɗai zai iya gina wannan makaranta, amma ba ta shi suke ba.
Na taɓa kallon wani cikin waɗanda na san abokai ne. Na ce akwai wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka yi Allah yana baka lada, banda kuɗin da ka kashe wurin gina gida. Ba ruwan Allah, aikin banza kai duk gine-ginen da zaka ga cewa ka gina falo, ka yi kaza ka, wallahi ba lada a ciki. Amma sharhin da malamai suka ma hadisin shine irin gidajen da zaka ga mawadata suna ginawa na alfahari, mutum shi kadai yana da gidaje guda 10. Wannan kuɗin da kake sawa ƙasa, in ji manzon Allah, babu lada a ciki. Ga abin da za ka yi ka samu lada har bayan rayuwarka. Saboda haka maganar da Malam Albani ya faɗa tana nan. Idan ka zo gari, kamar yadda Sheikh Ismail Idris ya taɓa faɗa, in kana so ka gane garin sun san kimar addini, ka kalli masallatansu, ka kalli malaman garin. Ni na lura cewa malaman nan, malaman makarantar nan, kun fi kowa rama a nan gurin. Tsakani da Allah, ko ni ma ina ganin na ɗauko wasu daga cikin ku kifa. To tsakani da Allah babu kulawa ne, Malam Albani. Mawadatanmu, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wallahi ya ci a ce kowa an mallaka masa gida da yake zaune, sannan kowa an sama masa jari mai ƙarfi, daga nan zai samu damar ba da gudunmawa wajen karantar maka da iyalinka. Amma kowa damuwar shi ce ta dame shi. To ina je mana tsoron kafin ran da malaman nan su ma za su gane mu ma fa damuwar mu ta dame mu. Tunda kar ka ɗauka cewa an kaga mutum yana karantar da kai bai da aikin yi ne. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya sa albarka, Allah ya sa a dace. Muna amfani da wannan dama a madadin makaranta muna gode ma kowa da kowa, musamman shugabanninmu da malamanmu da suka amsa wannan gayyata. Allah ya saka muku da alkhairi, ya mayar da kowa gidan shi lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya gode muku fiye da yadda muka gode muku. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.